Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah ƙara tabbata ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa masu albarka na cikin wannan ƙaramar hukuma ta Kaita Local Government, a cikin wannan gari mai albarka na Dankama, kamar yadda aka saurara kuma aka gani, an yi babban bako, ɗaya daga cikin manyan malumanmu na wannan ƙasa mai albarka, a Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq Kano, wanda wannan muhadara biyan bashi 8 ga watan 8, ko mu ce 8 ga watan 6 kenan, an samu yunƙuri na zuwa a yi muhadara wannan gari wata 2 da ya wuce. Allah ta'ala bai kaddara ba, wani uzuri ya gitta, amma alhamdulillah yau ne Allah ta'ala ya kaddara a malam zai samu zuwa wannan gari domin ya gabatar da wannan muhadara. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kamar yadda aka saurara, ba dogon ta'aliki zani ba saboda lokaci na damuna da aka samu da ruwa ya zuba, wa'azin ya matsa daga mangariba zuwa isha, ya koma bayan sallar isha'i. Gashi har muna tunkara ƙarfe 10, ya kamata mu takaita don kowa ya koma gida kan lokaci. A dunkule, abin da babban malami a Sheikh Barista Ishaq Adam Kano ya gabatar shine mu kwaikwayi rayuwa da halaye na annabawan Allah, wanda dukkan rayuwarsu baki ɗayanta alkhairi ce, kuma abin kwaikwayo ce ga al'umma. Mai da Allah ta'ala ya nuna mana manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa abin koyi mai kyau ya kasance a gare ku wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga duk wanda yake fatan gamuwa da Allah lafiya da kuma imani da ganin kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Wannan ya gwada mana mai koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, domin yana kan ɗabi'u masu girma. Duk abin da ake buƙata na kyawawan ɗabi'u da halaye suna nan kammale ga manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da kansa ya yabi annabin rahama, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'u masu girma. Sannan kuma Allah ta'ala ya bayyana cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, yake aiki da shi, babu son zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Manzon Allah baya magana kan son zuciya, duk abin da ya furta wahayi ne da ake yi masa. Haka Allah ya tsarkake mai idansa kuma ya tsarkake mai zuciyarsa. Ma zagal basaru wa ma tsaga. Allah ta'ala ya gwada idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai karkace ba, abin da ake so ya kalla shi yake kalla, kuma baya ƙetare iyaka sallallahu alaihi wa sallama. Da haka bayan Allah, mi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma dukkan annabawa alaihi salatu wassalam. Akwai littafi ɗan ƙarami a bugunsa na Shehu ɗan Fodiyo, Allah ya masa rahama, mai suna Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne mai kyau, ɗan ƙarami ne kamar Ahalari, amma ya tattaro bayanai na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da al'umma tana kwaikwayo sosai yadda ya kamata na halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da inda al'umma take yanzu an wuce. Daga cikin misalan da babban malami Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq Kano ya kawo na halaye da kuma ɗabi'u na annabawa, akwai tauhidi, tauhidi da ƙaurace ma shirka. Dukkan manzannin Allah da annabawa sun kaɗaita Allah da ibada, sun yi kira a kaɗaita Allah da ibada, sun bauta ma Allah shi kaɗai, sun yi kira a bauta ma Allah shi kaɗai, sun tsawatar da mabiya akan shirka. Allah ta'ala ya faɗa mana Annabi Hudu, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka nan kuma wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka duk manzannin Allah suke kiran al'ummominsu, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma sun tsawatar akan ka'ai shirka. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka da kuma zuwa ga annabawa da manzannin da ke kafinka. Wallahi idan kai shirka dukkan aikinka sai ya ɓaci, kuma sai ka zama daga cikin asararru. Shirka, yi ma Allah abokin tarayya, annabawa sun yaƙe shi. Tauhidi, kaɗaita Allah da abin da ya cancance sa, annabawa sun yi kira kan wannan. Sannan malam ya nuna mana a cikin karatun da ya mana a yanzu cewa manzanni da annabawa suna damuwa da abin da ya damu al'ummarsu, suna damuwa da abin da ya damu al'umma. Man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhu. Wanda duk bai damu da abin da yake damun al'umman musulmi ba, to baya daga cikin al'umman musulmi. Annabawa sun kasance suna damuwa da al'ummarsu. Wani hali al'umma suke ciki, me yake damun al'umma? Tsaye suke akan dukiyoyi da rayuka da haƙoƙa da mutunci da duk abin da ya kamata na haƙƙin al'umma. Manzanni da annabawa tsaye suke wurin damuwa da al'ummarsu. Mu ma haka ya kamata mu zama, shugabanninmu da mabiyanmu. Maƙasudin shari'a guda biyar da ake buƙata shugabanni su kare ma kowa. Babban malami associate professor Dr. Jamilu Zarewa ai ya zo nan garin ko har ya kwana ya muhadara. Karatun da ya a jami'a Islamiyya ya karanci cikin abin da ya karanta har rubutu ya yi akan maƙasidin shari'a, wanda abin da ake buƙata, wanda shari'a take tsare mana, kuma ake buƙatar duk wanda shugabanci ya faɗa mawa tsare ma al'umma, abubuwa ne guda biyar. Idan ba a tsare ma al'umma su ba, to an zalunci al'umma. Rayuwa wajib, shari'a ta zo ne don ta tsare mana rayuwarmu. Duk wanda aka ba shugabanci an ɗora mai ya tsare rayuwar al'umma. Na biyu, addini. Shari'a ta zo ta tsare mana addininmu, wanda ta yadda mu yi addinin musulunci shine kaɗai addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, wani Bayahude ya je wurin Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce ya kai Umar, Akwai wata aya cikin littafinku, kuna karanta ta, da mu Yahudawa aka saukan ma wannan aya, lattakhadna dhalika al-yawma idan, da mun ɗauki wannan rana ranar bikin sallah. Umar sai ya ce ma Bayahude, wace aya ce? Sai ya karanta mai wannan aya, tana cikin Ma'ida. Sai Umar ya ce, na san wannan aya, na san sadda aka saukar da ita, na san inda aka saukar da ita, ranar Juma'a ne, aikin hajjin bankwana a filin Arafa. Ya ce amma mu a shari'a ba mu da idi sai Juma'a na sati-sati, sai ƙaramar sallah, sai babbar sallah. Mu addini bai tsara mana mu yanka wani idi ba dan ganin damun. Wannan aya ta nuna addinin musulunci shi Allah ya ya je mana. Allah ta'ala ya faɗa wani wurin ya ce wa man yabtagi ghairal islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya bibi ya nemi wata hanya yana wani addini ba musulunci ba, faufau har abada Allah ba zai karɓa ba. Kuma ran kiyama kana cikin asararru. Duk wanda ya addinin Yahudu, addinin Nasara, addinin kaza, muddin ba musulunci ba ne, Allah ya ce bai karɓa. Musulunci ne kawai Allah ke ansa. Sannan sai dukiya, makasudi na shari'a na biyu na uku, kuma ake so shugabanni su kare mu al'umma dukiya. Wajibi ne a kare mu al'umma dukiyoyinsu, wannan wajibi ne. Shi za a kawo haddin sata, haddin fashi da makami, aka haramta algushu, aka haramta cin riba da sauran mu'amala na cin dukiya al'umma da ɓanna, aka hana wannan. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradin minkum. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku sake ku ci dukiyar junanku da ɓanna. Allah ya hana, sai dai ya zama ta yarda ne, hanyar kasuwanci ne, kuma bisa yarda an hana cin dukiya da ɓanna. Sai na huɗu, tsare mana hankalinmu. Na cikin makasurin shari'a tana tsare mana hankula, kuma shugabanni haƙƙinmu ne a kansu su kare mana hankulanmu. Duk abin da zai lalata mana ƙwalwa, ya lalata mana tunani, ya haukatar da mu, wajibi ne ga shugabanni su gyara, su hana afkuwarsa. Shi yasa aka bullo da doka a musulunci na hana shan kayan maye. Aka gitta haddi, duk wanda ya sha abin maye bulala 80. Aka zo da ukubobi a lahira ga duk wanda ke ta'amali da kayan maye. Allah ta'ala ba lokaci ya bibi matakai-matakai 4 zuwa 5 wurin haramta shan giya don a tsare hankulan al'umma. Mataki na biyu, na biyun ƙarshe da na ƙarshe, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, kar ku sake ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye. Shekaran jiya a garin Abuja, a wani masallaci Malik bin Anas, mun je mu gabatar da wa'azi. Shugaban ƙungiya na malamai na ƙungiya kai na wannan yanki ya ce mana a nan garin da mashaya giya sun yawa, musulmi da matasa shan giya, shan kayan maye, shan wiwi, yadda ka san garin maguzawa. Ya ce Shek Abubakar Giro Argungun, Allah gafarta mashi, Allah ya ji kansa da rahama, bai samu zuwa wa'azi garin ba, ƙasar ɗin da ya yi a kan haramcin shan giya da ukubobi na kan shan giya, ƙasar ɗin ne ya zo garin. Aka kunna wannan ƙasar ko ina garin, lungu da saƙo, matasa suka ji, ‘yan giya suka ji, masu shan kayan maye suka ji.
Wannan albarka da Allah ya sa makasar ɗin Malam Abubakar Gero Argungun, duk matasa da yawa da 'yan giya da mashaya suka tuba. Ya ce wannan kasan ma shi ne asalin yankin nan shiga ahalus sunna. Aka tuba, aka bar shan giya. Da ya ce shan giya ya zama ruwan dare. Aka tuba, aka bar shan giya, kuma ya ce da dama suka koma ahalus sunna. Kasat kawai da Allah ya aiko ta hannun wannan malami, Allah ya kawo shi wannan gari. Suka ji, suka tuba, suka bar shan giya. Domin idan har mutane suna shan kayan maye, to bala'i, uquba, adawa, rigima, ƙin zikiri, ƙin sallah, duk yana cikin maye. Muddin ana shan abin maye, al'umma ta lallace. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa anis sala fa hal antum muntahun. Allah ya bayyana mana muddin ana shan kayan maye, to adawa da ƙiyayya da gaba da ƙin sallah da ƙin ambatan Allah yana nan ga mashaya. Wani mashayi ne zai yi sallah? Wani mashayi ne zai yi zikiri? Duk inda ake shaye-shaye, ƙiyayya da gaba da caca da faɗace-faɗace duk suna nan wurin mashaya. Wani mashayi ne ke amfanar da al'umma? Wani mashayi ne likita? Wani mashayi ne limami? Wani mashayi ne direban jirgin sama? Wani mashayi ne injiniyan gini? Wani mashayi ne injiniyan lantarki? Matasa, ku bar shaye-shaye. Shi yasa makiya Allah in suna son halaka matasa sai su bankaɗo kayan maye. An sha kama motoci ɗauke da kayan maye, za a wo arewa da su don a lalata ƙwalwan matasa. Shari'a ta zo ta kare mana hankalinmu, kuma shugabanni wajibi ku tsaye ku kare hankalin al'umma. Na biyar shine mutunci ko kuma tsatso. Na cikin makasudin shari'a tsare mana tsatso, tsare mana mutuncinmu, ka a zubar da mutuncin kowa. A kare mana mutuncinmu, a tsare mana tsatsanmu, salsalar kowa ta tai daidai. Ka gurɓata salsala, ka a gurɓata tsatso, kar a ɓata mutuncin wani. Zubar da mutunci babban laifi ne. Mu tsare mutuncin juna, shi yasa aka hana ƙazafi. Wanda duk yema wani ƙazafi ya zama fasiki, bulala 80, kuma ba ƙara karɓar shaidarsa, Suratul Nur. Sannan aka hana ka jefi ɗan uwanka da tuhuma yana zina, yana luwaɗi, sai ka zo da shaida huɗu. Fa in lam ya'tu bi arba'ati shuhada fa ulaika inda Allahumul. Wannan wajibi ne ga shugabanni, wajibi ne ga al'umma a iyayi wurin tsare maƙasidin shari'a. Daga ƙarshe, a cikin abubuwan da malam ya faɗa a taƙaice, akwai babban lamari da malam ya faɗa guda biyu wanda zan tsokaci ɗan minti ɗaya ɗaya. Na farko game da biyayya ga iyaye, na biyu game da amana. Wallahi wannan matsala ta farko da malam ya taɓa, wallahi zuciyata ta sosu, musamman inda yake magana akan darajar iyaye da hayye misali da kansa, yadda yake kyautata ma iyalansa haka yake ma mahaifiyarsa. Yace kowa ya je ya auna, kana ma iyalinka kaza, kai masa kaza, ka sai masa balangu, ka kai, ka sa masa cefane mai kauri, ɗinkin sallah, hidima mai daɗi, ya babanka, ya innaka. Kuma ku lura, matarka zaka ba abin 1000, in ta ga dama ba ta godewa. Kawo cefane da ƙashin miya, tana cewa a je can gurin. Amma dan Allah ka sai ma innaka katin 200 kaga albarka. Ta godiya, ta gode ma akan katin 200. Sawo balangon 500 ka kai ma tsohuwa, ka sha addu'a.
Yo ce fa ne ɗanye ka kai ma mama, ka kai ma hajiya, ka ga albarka. Ita ko wannan galibi gani take ma dole ne, ba alfarma ba ce, haƙƙina ne, ba wani godiya. In ka ga ta gode, waya ka sai mata. Abin da ke fasan nata shi take godiya, kamar ka sai mata waya, ka ba ta kuɗin kashewa, to wannan harkar ta ce. Amma dan ka sayo masara, ka sayo gero, kawo cefane, ka kawo siga, wasu matan ba su godiya, gani suke haƙƙinsu ne, ba sa albarka. Amma dan Allah ka samu ₦500 ka ba innanku, kaga addu'a, ga godiya, kuma tete ma addu'a, kuma ka san dai addu'an mamakka ta yi ta kowa, ta yi ta matarka. Wallahi ƴan uwa da matasa da magidanta, mu gyara mu'amalan mu da iyayenmu, mu ƙara ƙoƙari wurin kyautata ma iyaye in muna son albarka. Abu na ƙarshe shine magana amana. Amana. Yau malam har misali ya masallaci, abin da ya faɗa dama dai an ce fi kulli baladin zait, dukkan wajjaci, kowane gari akwai zaidu. Ma'ana kai ka ce malam duk masallatai ya je ya tattauna da 'yan kwamiti. Duk wanda za a ba ma'ajin kuɗi na masallaci, ba a ba ya sayyadi, ba a ba anikalla, ba a ba wani busasshe. Wa ake ba? Alhaji, babban ma'aikaci, darakta, permanent sakatare, shi za a ba. Shi ma ba wai amana gare ba, kamar da malam ya faɗa. Me yasa aka bashi? Ya fi ƙarfin kuɗin. In ma ya ci zai ba da. An bashi ne ba wai mai amana ba ne, a ya fi ƙarfin kuɗin. In ma ya kashe an jima da an yi albashi, wata harkar ma kawai za a yi baku. Shi ma ba amana ba ne, kawai ya fi ƙarfinsu, ko ya kashe za su hito an jima. Wallahi wannan bala'i ne. A ce yau amana kuɗin masallaci ana taka tsantsan wa za a ba. Annabi ya yi gaskiya. Dama annabi ya ce ƙarshen zamani zai zo masu amana za su yi ƙaranci. Ina nan a Riyadus Salihin, mutum zai bacci sai a ɗan cire amana a zuciyar shi, kwantale, bacci a kwantale, hatta kai zuciyar mutum ba amana sai a ɗigo ɗaya baƙi, ɗigo ɗaya baƙi, zuciyar mutum ta koma duka ɗigo baƙi ne. Mutum ya waye gari ba mai amana. Manzon har rahama ya ce za a je gari kamar nan dan kamar kaita, ana neman mai amana ba mutum ɗaya fa. Sai a samu wani mutum guda a garin, duk garin da shi ake kwatance, ku je gidan wane mai amana, shi ana ma kwatance da shi duk garin, shi kawai ke da amana. Annabi ya ce shi ma ba wata amana suka makwaye zarra. Kamar dai mai ido guda garin makahi sarki ne, mai ido guda a garin makahi sarki ne, da baƙi ƙirin wanda baƙi, da bala da bala'i wanda bala, da kunu da kunama, shine kawai dama dama ci. Jama'a dan Allah mu gyara amana, dan Allah mu gyara amana. Wallahi yanzu bari in baku misali. Na gina gida tun daga sayan fili har aka tare da makullai, duk waɗanda ne aiki da suna san halin sana'i gwargwado. Wanda zai ma gini masu amana sun karanci, maginin kanshi masu ginin da leburan da birkilan duka amana ta karanci. Bari in baka misali, idan ka ce a zo a yi ma gini na wuni guda, ba za a hito da wuri ba sai wurin 9. Kuma da an zo a dan zuba yashi, dan watsa siminti, dan ɗebo ruwa, kafin a muska a fara aiki 10 ta wuce. Kuma suna aiki suna jin kiɗi, suna labari, suna bi a hankali na ɗora bulo, ba su sauri. Da haka wurin ƙarfe 4 sun tsaya cin dambu da wake, 5 na yi sun wanke baho sun tashi. Sai ga ɗan aikin haka wai sun gama. In kana son gaskiya, ce nawa za a cinye ma wannan bulan? Ka kawo bulo 500, ka ce nawa za a cinye wannan? Ai jinga ƙarfe 7 sun hito. In suka fara ba wasa, kuma sai sun kai mangariba. Haka ashe ba gaskiya bace. Da jinga ne sun yi aiki, amma da yake aikin wuni ne ai ta liliyawa har sai sun ji an samu wani wuri Za a gama naka a can. Wanda za su yi ma ginin soak away na masai ko na pit na cikin gida, ko wanda zai ma rijiya an kai mai rijiya ne, sai abin da Allah yi. Wanda zai zo ya maka ya zo ya maka aikin wuta lantarki, sai wanda Allah ya tsare. Wanda zai ma fenti, wanda zai ma aikin kafinta, aikin gini, sai kaɗan wa'anda Allah ya tsare. Amana ta karanci. Ba mu ce fa babu ba, na Allah ba su karewa. Man qala halakan nasu fa huwa ahlakahum ko fa huwa ahlakuhum. Ba mu ce kowa bai da amana ba, amma muna cewa masu amana sun karanci. Yau ina masu faci, mechanizer, mai faci so yake in daga facin ba akwai allura cikin ruwan, shi sa ba sa sabon ruwa, baki ne ruwan, ƙasa akwai muggan makamai. Ruwan faci baƙaƙe ne, dalili akwai makamai. In bai ka faci ba sai ya tsire ka, ya samu na ɗan wake. In ma ga ɗaya ne sai ya ƙara guda. Sai wanda Allah ya tsare. Ina bakanike, bakanike na babur, na janareto, na mota, musamman ka je da shadda. Shi sa an za ka gareji ka sa tsumma, da ya ganka da shadda ya ga kaya naka, da ya duba motar ka ya ganta babba a dudduba, kuma kai ka zo da shadda, to sai ya ci abinci. Me zai duba? Sai ya duba kayan aiki, ya ce ba kaza, sai an gyara kaza. Ko da ɗan abu ƙarami ne sai ya nuna babban aiki ne. Ya tsawaita aiki, ya ɓalla nan, ya kwance nan, ya jima da kai don ya anshi kaya, kuma ya ce ma kaza ya mutu, kaza ya mutu, ya sa ma su wurin sayowa can sai ya bugi bakinka, kuma in ya cire ma nakan mai kyau ne kuma ya gaba da shi. Duk muna sana gwargwado, sai wa'anda Allah ya tsari. Yau ina teloli, ina tela mai amana, wa ke cika alkawali, ina kingin yadin mu naka ne? Yadi 5 na baka, kai mai riga da wando, ina fallayen? Ka ce in zo sati mai zuwa, da na zo an gama, kuma ɗinki haka ne sai kai man shi. Yau cikin teloli suwaye masu amana? ‘Yan kalila. Ɗan kabu-kabu na babur ko na napep a daidaita sahu ko na taksi, ko suwaye masu amana? Sai kalila. Kalila. Yau babu wani fanni face cin amana ya shiga. Jama'a, cin amana babban lamari. Wallahi cin amana, cin alamomin munafiki, hadisin Bukhari, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khan. In kana cin amana kana da alaman munafiki. A taƙaice akan wannan amana, dan Allah, banda misalin da ne kan wa'annan sana'a, sauran sana'a kowa ya je kyasta. Su ma da ne misali da su, a cikinsu akwai na Allah, da telolin, da masu kanikancin, da masu faci, da masu gini, da masu lantarki, da masu fenti, da kafinta, da akwai na Allah. Ban ce ba na Allah ba, ta aje a man sharri. Wa min sharrin nafasati fil uqad, in ka toho Allah kare ni. Dan haka ban ce duka ba, amma maciya amana sun yi yawa. To sauran masu sana'a da ban faɗi ba, kowa dan Allah ya ji tsoron Allah ya tsara amana. Kowa dan Allah a inda Allah aje ka, ya ji tsoron Allah. Ƙarshe Malam Adamu, Malam Awwal, Malam Jamilu, ga shugaba, ai ma alfarma in kulle mana da wata kissa zan tsuke ta. Allah ta malam, an ban dama ko? Allah ta malam. In babu misalin amana, manzon Allah Annabi Muhammad ya ba da labarin zamanin Bani Isra'ila, irin yadda amana take da tasiri kuma ake riƙe amana. Ya ce wani mutum ya yi tafiya zuwa wani gari inda sai da aka tsallaka ruwa, da ya je cin kasuwa ga kaya amma bai da kuɗin sayi, kuma duk garin ba wanda ya san shi. Sai ya ga wani mutum ba san juna ba, lokacin akwai amana, sai ya ce da Allah ranta man kuɗinka in sai wannan kayan, sati mai zuwa ran kasuwa zan kawo ma kuɗinka. Sai ya ce to ai ban san ka ba.
Waye shaida zai tsaya ma? Sai ya ce Allah. Me ya ce? Allah. Shi kuma wannan ya yarda da Allah, kuma ya san ba a cin amana in an ce Allah, sai ya ce to na yarda. Da ko dukiya ya ba wannan bawan Allah. In yau ne wa zai haka? Saboda halinmu. Mutumin ya shi dukiya mai yawa, ya abin da zai yi, ya taho ya hau ruwa ya dawo garinsu. Sati ya zagayo, ya haɗa kuɗi cif cif, ya cika alƙawari. Ya zo zai hau jirgin ruwa, ya zo ya biya bashi, jirgin ruwa ya tashi. Ya tsaya ya yi nadama, ya yi takaici, ya za a yi? Ba iya zuwa garin sai an hau ruwa. Ya rasa ya zai yi. Shi kuma wancan bawan Allah sati ya zagayo, ya je kasuwa inda suka haɗu da wannan bawan Allah, bai gan shi ba. Ya jira, ya ci giya, hankalin shi ya tashi. Ba wai kuɗin ba ma, a an fara cin amana. Shi tashin hankalinsa, an fara cin amana, mutum ya ce Allah kuma ya ci amana. Har kasuwa ta tashi. Da ya gama rece ya yi liƙis, sai ya ce bari in te bakin ruwa, ƙila ko jirgi ya zo da marece, ko na ga wannan bawan Allah. Shi kuma wancan bawan Allah yana bakin ruwa, ya jira, ya jira tun safe har rana har marece. Ya yi kuka, ya takaici na zuci, sai ya ce ya Allah, na ɗauko amana, kuma ya Allah da sunanka na zo ga shi jirgi ya tashi, ya Allah wannan amana. Sai ɗauko dukiye, ya samu wani ƙaton icce sai ya ɓara, ya zuba dukiye sai ya ɗaure da takarda rubuce, ni ne wane wane, na ranci kuɗinka rana kaza zan kama yau ran sati, na zo jirgin ruwa ya tashi, amma ga kuɗinka nan, in sun tadda ka su ne. Ya ɗauki wannan icce na kuɗi da ya ɗaura, sai ya tulla ruwa ya ce ya Allah ka kai mashi. Tun daga wannan gari farkon gaba icce dinga mungul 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 mungul, ba mai iyo, shi kadai Allah ya tura iccen har wancan garin bakin gaba, bai nice ba, ba wanda ya ga iccen. Wannan mutumin da ya zo jira, ya ga zai koma gida ba kuɗi ba mutume, sai ya ga icce bakin ruwa, sai ce to zamani ya ɓaci, an fara cin amana, bari in je gida, dare ya yi, bari da wannan iccen ko gida in kai ayato. Ya da icce ya saka, ya ce gida. Yana zuwa gida ya ce wa matarsa duniya ta lallace, jama'a sun fara cin amana, mutum ya ce Allah kuma ya ci amana. Ta ce me ya faru? Ya ce mata kinji kinji. Ta ce Allah kyauta. Sai ya ce amma ga wani icce nan na samu, bari in faskara mana aito. Yana ba da kam, ashe dama ɗauri ne ba iccen gaske ba ne. Yana sarawa icce sai ya dare, sai ga kuɗi batsa-batsa, sai ga takarda. A'a, ɗauka ya karanta, ni ne wane wane da na rancen kuɗi wurinka a kasuwa satin da ya wuce, yau an yi kaza kaza, ga kuɗinka na kawo ba jirgi, ni na sa wannan kuɗin, in sun zo ma na biya ka. Sai ya ce wa mata alhamdulillah, mutumin nan kin ga abin da ya ashe amana na nan. Kuɗin shi ya ɗauka ya ɓoye. Sati mai zuwa ya ce kasuwa, wancan mutumin da ya turo kuɗi ya ba da kuɗi hannu da hannu, an je kotu zai hita. Sai ya ƙara tara kuɗi kuma ya ƙara biyo jirgi ya zo ya biya bashi ido da ido, don shi ne gaskiya. Yana zuwa kasuwa sai ya ce wurin wannan bawan Allah, sai ya ce bawan Allah, satin da ya wuce ne zan kama kuɗinka, na zo ban samu jirgi ba, amma ga kuɗinka. Bai ma ce ya turo su ba, saboda ni ka ba hujja ce ka samun kuɗi a ruwa. Sai ya ce yau Allah ya yi kai haƙuri, ran nan ba jirgi, ga kuɗinka. Wannan bawan Allah shi ma mai amana ne, in wani ne fa idan aka yi sa'a ba bawo mara addini ya zai yi? Sai ya ce kawo nan, wallahi da rai na ɓaci, na ɗauka an fara cin amana, amma dai na yahe ma kawo. Sai ma ya burga, amma da yake mai amana ne sai ya ce bak kuɗinka, Allahn da ka ɗau amana da sunansa, abin da ka turo ya zo. Da sai malamai suka ce da wannan da wannan wa ya fi amana?
Eh, wanda ya ranta harko, shi wannan da ya ba da ha, ya yarda amana ha ya ba da, ya yarda amana ya ba da, kuma aka biya sau biyu an shi ɗaya. To a dai ji a nazari. Allah ta'ala ya sa mu gyara, Allah ya sa mu riƙe amana, Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa albarka. Muna godiya game da.